Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fata an tashi lafiya. Bayan lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao da Barcelona ta yi a wasan jiya, inda aka tashi wasan ci 4-0. Tsohon coach ɗin na Barcelona, wanda ya kasance coach ɗin Athletic Bilbao a yanzu, wato Ernesto Valverde, ya bayyana cewa lallai lallai coach ɗin Barcelona ya rikita musu lamari, ya wahalar da su a wasan jiya saboda amfani da yi da midfielders ɗinsa jajirtattu guda huɗu. Idan muka duba a wasan jiya, Xavi Hernandez ya saka duk wani midfield ɗinsa da yake ji da shi a wasan na jiya. Kuma kowanne daga cikinsu yana iya buga first 11 a tsakanin mutum huɗu ɗin nan da aka fara da su. Pedri, Gavi, Busquets, Frenkie de Jong. Kowanne daga cikinsu yana iya buga first 11. Amfani da midfielders guda huɗu da ya yi a wasan jiya ya taimaka ma team ɗin Barcelona sosai, sannan ya ƙara ma attack ɗinmu ƙarfi. Saboda kowa idan ya samu bal yana ƙoƙarin ne ya kai ma attack ɗinmu. Kuma Pedri ɓarin lamba 11 ya buga, Ousmane Dembele shine a ɓarin lamba 7. Idan Ousmane Dembele ya ja bal a guje ya shiga ya je ya kai bal, ko da ta lalace, in ta dawo ɓangaren Pedri, Pedri kuma yana riƙe bal ɗin ne ya cooling ɗinta ya yanke ya bayar. Yana creating chances masu amfani, hakan ya sa muka danne Athletic Bilbao sosai da sosai. Kar ku manta, Athletic Bilbao ba ƙaramin team ba ne ba, suna ɗaya daga cikin manyan timatimai da suke wahalar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Idan ba ku manta ba, ina ga a Copa del Rey ne ko a wani kofi ne da muka ɗauka lokacin Koeman yana kocin team ɗin Barcelona. Da ƙyar muka ɗauki kofin nan a gurinsu saboda sun wahalar da mu matuƙa. Kofin da Riqui Puig ya ci mana bal ɗin ƙarshe da penalty. Sun wahalar da Barcelona matuƙa a lokacin, lokacin kuma Messi yana nan. Saboda haka Athletic Bilbao ba ƙaramin team ba ne ba. Abin a jinjina ma coach ɗin Barcelona ne, duba da irin selection da ya yi a wasan jiya. Selection ɗin ta yi babu adawa. Babu adawa. Idan ya yi ba daidai ba, muna fitowa a social media mu zage shi, mu nuna mun ji haushin abin, duk da ba ji zai yi ko ya gani ba. Amma muna yi domin mu samu relief a zuciyarmu. So kuma idan ya yi mai kyau, dole a yaba mishi. A wasan jiya ba abin da za mu ce ma coach ɗin Barcelona sai dai mu ce ya yi daidai. Kuma muna fatan irin wannan selection ɗin da ya yi a jiya ya fito mana da irin wannan selection ɗin a wasan da za mu buga da Bayern Munich satin nan da za mu shiga. Amma a ganin ku, a cikin players ɗin na Barcelona, wa ya fi kowa ƙoƙari a wasan jiya? Robert Lewandowski ne ko Ousmane Dembele? Pedri ne ko Frenkie de Jong? Gavi ne ko Sergio Busquets? Jules Kounde ne ko Eric Garcia? Balde ne ko Sergi Roberto? A cikin waɗannan 'yan wasan, wa kuke ganin ya fi kowa ƙoƙari? Ko Pedri ko Ousmane Dembele? Ni a nawa ra'ayin dai, ko da yake ba zan faɗa ba, bari in bar ra'ayina a zuciyata, idan kun faɗi naku in ji ya zo daidai da abin da nake tunani. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. A cikin waɗannan players ɗin na Barcelona, wa ya fi kowa ƙoƙari? Amma kafin nan ina so zan yi magana akan lamba ukun Barcelona, wato Balde. Balde ya yi ƙoƙari a wasan jiya. Balde ya yi abin da ake so. Ya wahalar da su sosai da sosai. Balde idan ya ja bal, kamar yadda ka san maciji haka yake bi ya wuce. Yaron nan ba ɗan benci ba ne, yaro ne wanda ya kamata a ce ana ba shi enough time a team ɗin Barcelona, amma ba a yi. Wannan kuma kuskure ne. Saka wannan yaron ya taimaka mana a wasan jiya, saboda ya tare kuma ya ja bal ya kai ya yanke ya yi crossing. Kana da wannan yaron, me na ajiye shi ka saka Marco Alonso ko Jordi Alba? Yaron da yake kan lokacinsa, yaron da yake da ƙarancin shekaru, yaron da yake da bal a ƙafansa, a ce kana ajiye shi ka saka wasu tsofaffin da babu bal a ƙafansu. Ɗaya yana da bal amma kuma ba lokacinsa ba ne ba. Jordi Alba kenan. Marco Alonso kuma kowa ya san ba wani jajirtaccen lamba uku ba ne ba da za a ce ana yawan sashi. Kawai dai Xavi yana son sa saboda ɗan Spain ne, yana favoring ɗin shi. Shi yasa yake yawan saka shi, saboda ina ga akwai wata soyayya ta musamman tsakanin Xavi da Marco Alonso. So kar ku manta ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. A wasan jiya wa ya fi kowa ƙoƙari? Kamar yadda na faɗa, Ousmane Dembele ne ko Pedri ko Robert Lewandowski ko Frenkie de Jong ko Gavi ko Sergio Busquets ko Balde ko Sergi Roberto ko Eric Garcia ko Jules Kounde? A cikin waɗannan 'yan wasan, wa ya fi kowa ƙoƙari? Ku faɗa mana sunan shi a comment section. Ba zan faɗi ra'ayina ba, ina jiran na ji ra'ayinku tukuna na faɗi nawa.